Tafi dai, Allah ya riƙa maka, Baba Yarima, ka ja mu muje. Farar aniya laya take, mai taimakon gida da waje. Najeriya ga angonta, mun shaida za ya riƙe ta. Allahu ya karo wa girma, Baba Yarima, ja mu mu kai gaci. Ƙasa ta kai ta ka nema, safa da rana har ma yammaci. Hali na ƙwarai ke jari, zance na akwai shi da tabbaci. Saniyan yamin nuwa ke ta waƙe, suna ba zai buya ba. Kai mun gani mun yoya ba ma ubanmu, kana da farin hali.
Mai kama da zuwa ake aike, angon Najeriya ya zo.
Alhamdulillahi, a ƙungiyoyi masu fafatukar ganin cewa Ahmed Sani Yariman Bakura ya samu nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasa na 2023 mai zuwa, insha Allah. Mu ƙungiyoyi masu fafutukar tahiya ta yi, mun ka ga ya dace mu haɗu domin mu saya masa wannan fom, mu ɗauke masa wannan nauyi. Mun yi la'akari da kuɗin fom da aka ce za a saya, wanda yake miliyan 100. Ganin irin manya-manyan magoya baya wanda Ahmed Sani Bakura ke da su a cikin ƙasar nan gabaki ɗaya, muka yi lissafi, sai muka ce miliyan 100 a kasa ta kashi 36 banda ma Abuja. Sai muka ga cewa za mu iya samun miliyan 2,778,000, wanda yake wannan ƙananan kuɗi ne. A ce a cikin jiha 36 ana iya samun mutum ɗaya wanda zai iya biyan miliyan 5 mai Yarima. Don haka sai muka yanke shawarar cewa ƙungiyoyin da ke tafiya ta yi, aƙalla members ɗinmu, idan za a ce kowa ya ba da naira 200, alhamdulillahi, za a samu wannan kuɗi a cikin sauƙi. Za a samu wannan kuɗi a cikin sauƙi, insha Allah. Idan ka duba irin members da aka gare mu a Zamfara kaɗai, na case study da YSA, na ɗauko structure ta YSA, na duba ta a Gumi ɗaya ana da members mutum 500 da wani abu a Gumi, 5,516. Na buga shi na ga cewa idan ma za a biya 200 naira daga Gumi, za a samu wajen 15 million. Aka sake buga shi cewa to 14 local government, aka buga shi zuwa ƙungiyoyi guda takwas, muka samu miliyan 120 a cikin jihar Zamfara kawai. Don haka mun yanke shawara cewa ƙungiyoyin da ka taya Ahmed Sani Yariman Bakura a cikin Najeriya gaba ɗaya, za mu saya mashi wannan fom, insha Allahu. Yana dawowa daga Saudiya, Abuja za mu je mu sai mashi wannan fom, insha Allah. Irin jama'ar da aka gare mu sun ƙagara, sun ga an daɗe ba a sai wannan fom ba, suna jiran ya dawo daga Saudiya a je a sai wannan fom. Da yana ƙasar nan yanzu da an gama da sai wannan fom. Don haka muna tabbatar muku da cewa Ahmed Sani Yariman Bakura mutum ne wanda yake na da jama'a cikin wannan ƙasa tamu. Jama'a sun tabbatar da irin taimakon da ya yi wa jihar Zamfara lokacin da yana gwamna, da kuma irin gudunmawar da ya ba ƙasa baki ɗaya. Don haka duk inda ka je ka tallata Ahmed Sani Yariman Bakura, za ka samu jama'a suna na'am da shi. Don haka ba mu da fargaba, ba mu da tsoro, muna nan akan bakan mun tabbatar da Ahmed Sani Yariman Bakura zai zama shugaban ƙasar Najeriya, insha Allah. Don haka abin da muke nema gare ku, a taya mu addu'a. Wannan lokaci kun sani shi Allah yana aje bawan shi ya yi amfani da shi lokacin da ya dace. Idan ba za ku manta ba, a mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nemi shugabancin ƙasar nan lokaci da yawa, Allah bai bashi ba, domin ba lokacin nan Allah ke so ya amfani da shi ba. Allah ya aje mana shi zuwa wannan lokacin da za a samu matsaloli da yawa, kuma Allah ya sani shi kaɗai ne zai iya tunkara wannan matsaloli mu samu mafita. Don haka muna tabbatar da cewa Allah zai taimake mu. Mu ma Allah ya aje mana Ahmed Sani Bakura zuwa wannan lokaci. Insha Allahu Ahmed Sani Bakura zai shugabancin ƙasar nan, kuma za a samu walwala, za a samu tsaro, za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya da tattalin arzikin ƙasa.
Da fatan Allah shi ba mu sa'a, Allah ya taimake mu, Allah shi sa mu yi nasara akan wannan tahiya tamu. Wassalamu alaikum.
Aike angon Najeriya.